إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam.
Ya 'yan uwa masu albarka, a yau Lahadi 30 ga watan Safar 1447, hijiran manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, wanda ya yi daidai da 24 ga watan August shekara 2200. Mun zauna a wannan markazi mai albarka na Markazu Ayil Islami, tsallaken gonan ganye, Tudun Jukun, Zaria. A cikin shirinmu da muke gabatarwa wanda ya danganci lafiya, mai taken lafiyar 'ya mace jari. A wancan mun fara da kashi na farko, yau insha Allah za mu ci gaba da kashi na biyu daga cikin wannan shiri. A kafin nan, insha Allah zan so in za mu amsa 'yan tambayoyi, wanda tambayoyin babu yawa da izinin Allah. Bayan mun gama sai mu shiga ka'in da na'in cikin shirinmu a yau mai taken matakan rayuwar 'ya mace insha Allah. Ni mai gabatarwa Hannatu Aminu Yaro, tare da ni ƙwararriyar likitanmu Dr. Fatima Mahmud. Barka da zuwa, likita.
Barka ka dai, sister.
Insha Allah za mu fara da amsa tambayoyi na wancan karo da muka fara. Mai tambaya na farko ta ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da fatan likitocinmu suna lafiya, Allah ya ƙara maku lafiya da imani, ya shirya maku da zuriya. Tambaya ta ita ce, don Allah me yasa lokacin ruwa, a tsayin wannan lokaci da muke ciki na damina, me yake kawo yawan yin ciwon malaria, watan irin zazzaɓin sauro da yake addaban mutane?"
Wa alaikum assalam. Muna godiya da wannan tambaya. Gashi tana cikin tambayan ma, alhamdulillah, albarkar ruwa ya fara sauka.
Masha Allah.
Tambaya ne kuma mai mahimmanci.
Gaskiya.
Mafi yawanci abin da ya sa muka za mu lura cewa an fi kamuwa da cutar malaria, wato cutar cizon sauro, a lokacin damina, ba wani dalili ba ne ba da ba za ka iya tunanin shi ba, na kusa ne. Cewa idan damina ta zo, ruwa yana taruwa a ƙasa. Idan ba a killace muhalli ba, ya zama na ruwan zai taru har sauro ya samu wurin da zai rinƙa saka ƙwansa. Saboda shi sauro yana neman wuri ne mai duhu kuma mai danshi da zai saka ƙwai. To ai kin ga kuwa idan ruwa ya sauka ba a zo an share wurin ruwan ba, ruwan yana gudana, ya zama ne yana zama a wuri ɗaya, to ƙwai zai iya saka, sauro zai iya saka ƙwai a wurin nan. Sannan kuma ga ciyayi su ma za su rinƙa girma. To mun san cewa kuma duk inda akwai ciyayi akwai yiwuwan danshi da kuma duhu a wurin. A gurguje dai dalilin da ya sa aka fi samun su kenan. Lokacin da za su rinƙa saka ƙwai kenan a wannan wurare, a kuma lokacin ne idan suka hayayyafa su shigo gidajenmu, hakan nan sai a rinƙa samun cutar malaria. Ashe to kuma maganin shi shine a rinƙa kula da muhalli. Ya zama da duk ciyayi an rinƙa ciccire su da sauri, a daina barin ruwa yana taruwa kwata. Ya zama na ana yawan killace shi, ana gyara shi, ruwa mai gudana wanda yake tafiya. Sauro bai cika ya iya saka ƙwai ba, ko da ya saka ruwan idan ya tashi tafiya zai tafi tare da ƙwan, amma sai dai ya zama idan ya taru a lokaci a wuri ɗaya ne. Bola shi ma idan bola ya ci yayi yawa, ruwa ya zo ya zuba a kan shi, to shi ma dole kuwa sauro zai zo ya saka ƙwai, sannan kuma za su rinƙa yaɗuwa. Sai a kula.
Na'am. A gurguje dai, kamar irin masu aje tarkacen nan, zaki ga mata wani lokaci da yawa zaki gani komi tana so. Ki ga wannan roba an gutsire shi an aje shi a gefe, ki ga taya, ki ga wannan, ki ga wannan. In kika shiga gidaje da yawa zaki ga irin wa'annan abubuwan. Me likita za ta ce game da irin wannan?
Ai ko shirgi shi ma zai kawo sauro. To kina ba cewa wato ko a cikin gidajen mu ma da a ce za ki ajiye, ke ce ajiye taya, ke ce ajiye roban mai da kika fafaye, ruwa ya dan zamana akwai danshi, ko a cikin kicin ɗinki ne, wurin da ya zamana akwai ɗan danshi sannan kuma da duhu, in kika zo ɗaga wani abu sai kika sauro ya tashi far, ko ba haka ba?
Fasasshen roba ana so.
To duk dole a kiyaye da wayannan. A cikin gidajen mu kenan ma dole a kula da su haka.
Allah ya kiyaye. Allah ya kiyaye mu.
Amin.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta biyu ta ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya tsare mana ku.
Tabbas muna alfahari da wannan shiri. Muna fatan Allah Ubangiji ya ƙara wa rayuwarku albarka. Tambaya ta ita ce, ni ce nake da juna biyu. Na'am, ita mai tambaya take da juna biyu wanda bai wuce wata 3 ba. Tana yawan samun amai, amma kuma aman baya fita. To hakan yana wahar da ita. Don Allah ya za ta yi? Na gode.
Alhamdulillahi. Mai tambaya ta yi bayanin cewa ciki ne bai kai wata 3 ba, sannan kuma tana jin kamar yunƙurin aman amma ba ta iya yin aman. To, tun da dai ba mu sani ba ko ciki na farko ne ko ba na farko ba ne ba, ko tana da wasu matsaloli ko ba ta da shi, amma kai tsaye irin wannan idan na gani nakan ce idan dai ba dama kina da matsala mai kama da wannan ba ne kafin samun ciki, idan aka ga wannan ni nakan ce miki barka. Dalili kuwa shi wannan yunƙurin aman ko kuma a ce ma ciki mai zuwa tare da amai wata 2 lokacin tun ba lokacin ta shiga sati na 6 zuwa sati na 12 ba, alamu ne na cewa cikin alhamdulillah yana da lafiya kuma na girma yadda ya kamata. Saboda abin da yakan kawo wannan yawan jin aman ko kuma yawan yin aman sinadari ne da yake yaɗuwa a lokacin da haihuwa ciki yake girma, abin da muke kira beta HCG. To lokacin da ya fi yawa a cikin jinin mace shine daga sati 6 na zuwa sati 12, jikinta kuma bai saba ba. To shine sai kiga yar ƙasa ta tana yawan jin amai ko kuma ta dinga kwarara amai. Mafi yawanci zaki ga in ma aman ne an fi da safe, shi yasa a turanci ta ce mishi morning sickness. Amma duk wanda take da wannan ne ko kafin ki hoto ma zan ce miki ai insha Allah alama ce ma na cewa cikin bata da matsala, domin da a ce cikin alal misali ya lalace farat ɗaya sai ka ga aman nan ya ɗauke.
Tsaya.
Kin ga alamu ai akwai matsala kenan, ko ba haka ba? Sannan kuma sai a ce mata insha Allah in dai dalilin da yasa take aman kenan ko take jin yunƙurin amai, da ta kammala wata 3 nan za ta shiga wata na 4, mafi yawanci mata yakan ragu sosai. Idan har bai ragu ba sai a tuntuɓi likita saboda ka ya zama na akwai wani dalilin da yasa ko take fama da irin wannan matsala na amai. Amma abubuwan da za ta iya amfani da su kuma, mafi yawanci za ta ɗan kiyayi nau'in abincicciwan da take ci ne. Za ki ga sannan a hankali za ta lura idan ta ci ko mai yaji ko ta sha mineral mai gas, kin gane, ko ta sha mai tsami, yana iya yawan sa ta yin amai, kin gane, yawa, ko ta ji aman sai kuma sai ta rage shan, kiyaye irin wayannan abubuwa. Kar a rinka cika ciki a lokaci ɗaya, sai ki ɗan ci kaɗan, sai bayan awa 3 idan kin ji kamar kina jin yunwa sai ki kuma ci, amma kar a rinka take ciki. Sannan kuma idan an ci abinci kar ya zamana a ce za a kishingiɗa ko za a kwanta, a yi ƙoƙari a ɗan motsa jiki kaɗan. Wato to ke ga shi ma kar a ci abinci da daddare kenan, saboda kika ci da daddare kika kwanta sai ki ji yana nema ya dawo miki yawa. Wasu idan yayi ƙamari dole a ce su ɗan kwana 2 ko a ba su ruwa a asibiti ko a ce su rinka shan abin da ba zai ƙara musu wa'annan matsalolin ba. Amma bincike ya nuna cewa amfani da tafarnuwa yana maganin irin wannan matsalan sosai. Tafarnuwa wannan dai namu ta gargajiya. To ashe za ta iya ta yi kaman drink kenan ko ginger drink. Ta saka abin da take so amma ya zamana akwai ginger din, yana maganin aman masu ciki.
Tafarnuwa ko citta?
Citta. Tafarnuwa na ce ko? Ginger.
To.
Ginger.
Ginger, masha Allah.
Tafarnuwa wai za mata iya.
To shi ne nake ya za a Amfani da tafarnuwa.
ƙara mata matsaloli. Tafarnuwa yana da amfani, garlic kenan ko, amma dai wanda ke maganin wannan Matsalan yawan jin amai ɗin nan ginger ne.
Ginger ko? Kin ga ginger drink amfani biyu.
Ginger drink.
Gashi za ta ɗan samu ruwa, ɗan fluid, sai ta yi ginger ta da ƴan lemun tsami, kin ga sai ta ɗan rinƙa sha.
Sosai kuwa, sosai.
To Allah ya taimaka.
Duka sun gagara a je asibiti saboda ana iya ɗan bata wasu magungunoni da za ta sha.
Na'am.
Insha Allah.
To Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
Likita mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Wannan shine tambayan mu na ƙarshe insha Allahu. Yanzu za mu shiga ka'in da na'in cikin abin matakan rayuwar ƴa mace, wanda yake shine darasinmu na yau, wanda insha Allahu likita za ta yi mana bayanai tun daga farkon rayuwar ƴa mace har ga zuwa da izinin Allah lokacin balaganta. Abu na farko likita, zan so in ɗan yi miki tambaya, cin a lokacin da mace ta haihu za ki gani wata tun daga hoto ana ta murna me za a haifa, me za a haifa, masha Allah an yi hoto mace ne ko namiji. To lokacin haihuwa a matsayinmu na likitoci ko kuma in ce iyaye, me ya kamata daga ɗa ya fito mu gane cewa wannan ƴa mace ne ko namiji? Me ya zai tantance mana mu tabbatar cewa an haifi ƴa mace mu ci gaba da murna? Ko akasin haka?
Haka ne. To, kamar yadda kika ce yanzu Mutane ma riga an saba da an zo hoto da a ce, "Likita, da Allah faɗa mana, baby boy ne, baby girl ne?" Ce, "To tsaya da yarjejeniya. In na mace ce, namiji kike so?" Ta ce namiji. Ce, "In mace ce zaki bani."
Shikenan.
In ko mace kike so, in namiji ne zaki bani. Ce to makasudin shine gani ne kawai fata kake Allah ya baka mai albarka, ko ba haka ba? So haka kuma an faɗa miki a hoto, ki san cewa babu garanti. Kar ki je ki sai kaya mai ruwan hoda, pink kenan ko, kina shirin zuwan ya mace, sai a zo in yar in yar sai baby ya fito, a ce ɗa namiji, ki ce an miki canjin baby. Ba canjin baby ba ne. Duk wanda zai miki hoto zai faɗa miki cewa babu garanti ba. Ba 100% Yawa, aka san haka shi ma yana iya faru.
Harsashe ake yi.
To a lokacin da jinjiri ya dirko duniya, ya kamata ko ma wane ne, ai mun fi so dama muna shawara cewa a riƙa haihuwa a asibiti, ko ba haka ba? Ɗaya daga cikin makasudin haihuwa ma a asibiti shine wannan, cewa a lokacin da ɗa ya dirko duniya za a duba shi tun daga sama har ƙasa. Na farko shine a ga cewa babu wani illa a wani sashi na jiki. Na biyu, a tantance cewa a'a, wannan mace ce, wannan namiji ne. Dalili kuwa zai iya yiwuwa akwai matsala. Ya jinjiri ne gashi nan, amma idan kika duba gaban sai ki kasa tantancewa kamar na mace, kamar namiji. Idan aka ga wannan kuma a asibiti ne, ai kin ga likita ya kowa ya ce, "A to bari mu tura ko likitocin kaza su zo su duba a ga menene." Ai babu wani matsala za a faɗa muku, tunda ko mu ma yanzu dai ke likita ya hayayyafa, ai kin san cewa gaban ya mace a lokacin haihuwa da kuma gaban ya mace idan ta fara balaga ko ta fara girma ba ɗaya suke ba. Akwai ɗan bambanci kaɗan. Za ki ga kimanin girman sassoshin gaban macen, kin gane? Yawa, akwai ɗan bambanci. Amma abin makasudin dai shine ko da a gida aka haihu, idan aka duba gaba aka ga alamun cewa ba a iya tantancewa kada an a ce wannan mace ce ko wannan namiji ne, a garzaya a tafi
asibiti. Masha Allah. To alhamdulillahi, mun ji babban bayanai game da wannan lokacin haihuwan ya mace. To akwai wasu irin ƙalubalen, likita, da akan samu ne wurin rashin tantance hakan, ko kuwa ba komai ba ne? Alal misali, an dai haihu, an je an saka ma ya, ana ta murnan mace ne ko ana murnan namiji ne, har rayuwa ya ci gaba. Akan samu wani ƙalubale daga baya ko kuma a cikin rayuwar ya ko ɗa a gane cewa kila akwai matsalan da ba a rashin tantance hakan ya kawo hakan?
Sosai kuwa sister, akwai shi. Mukan ga ba wai yana yawan faruwa ba, amma akan samu irin wannan case ɗin. Ya zamana yanzu zan baki ƙaramin misali. Yanzu ko 'yan shekara 2 zuwa 3 da suka wuce, mun sami case mai kamar haka a nan babban asibitin mu na Shika. Mama ce ta zo da ɗiyarta daidai lokacin balaga, ta shiga sakandare kenan, ta shiga boarding, makarantar kwana kenan ba. Yarinyan tana kuka cewa ba ta so ta koma makaranta. Aka da uwar ta dai tsananta bincike, dalili sai ta fara kuka tana cewa a boarding wai idan suna wanka, wai sai sauran yara suna kallon ta, sai suna mata dariya, suna cewa wai kamar wai gabanta wai yana tashi. Saboda haka ita ba ta son ta koma makaranta. Dalilin da yasa ita maman ta kawo ta asibiti kenan. Ke dai in yanke miki bayani sister, da muka gama bincike sai muka gano cewa ashe wannan ya ashe namiji. Da aka koma ana bibiya, kakan yarinyar sai take cewa ita a lokacin da aka haifi yarinyar nan, ta ce ta ga kaman gabanta akwai ɗan bambanci daban da yadda ta saba ganin yarinya ɗiya mace idan an haife ta, yadda gabanta ya kasance. Amma da ta yi ma likita magana sai ce mata babu matsala. Saboda haka har shekaru 13 ɗin nan hakan nan mace aka tado da ita komai da komai. Sai a lokacin da ta fara samun wani matsalan cewa gabanta yana tashi ɗin nan, aka zo asibiti, shine fa aka gano cewa ashe a gaba, a surorin gabanta zaki ga alamun kaman ko mace kaman namiji, amma ciki wato da ƙwanyin haihuwa da komai da komai da gwalaƙai da komai duk tana da su, ashe namiji ne. Irin wannan tun farko idan an gane, za a iya a yi 'yan gyararraku, a yi tiyata, a bata wasu sinadarai da za ki ga cikin ikon Allah komai ya daidai, ta ci gaba da rayuwarta a matsayin namiji. Amma kin ga wannan shekara 13 duk ana abu ba a daidai ba a sani. To dalilin da yasa muke so a tantance kenan tun a lokacin. Idan kuma kaga kaman baka fahimta ba ko haka ko ba haka ba, a je likita ya duba saboda ya taya ka tantance.
Gaskiya.
Gaskiya wannan babban ƙalubale ne, kuma ina fatan iyaye na gida suna sauraron mu, kuma wannan abu ya zama mana izina wanda zai zama ko da yaushe da zaran an haihu, wanda suka je asibiti, alhamdulillah, likitoci na ƙoƙarin su. Ga wanda abin ya faru musu a gida, ke kaka ko ke matsayinki na uwa ko ƙanwan uwa da kike kula da wannan, ku tabbatar kun duba. Shine babban gatan da za a yi ma 'ya'ya, a tabbatar cewa komi lafiya. Alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi. To, tambaya na gaba, likita, a lokacin da yara, alhamdulillah, mun san cewa an haifi yara lafiya, sun taso lafiya, akwai lokacin da zaki ga yara suna ɗan girma, musamman kamar irin shekara 4 zuwa 5, 3, 4, 5. A wannan lokacin wasu irin, zan iya cewa wasu irin ƙalubale ne ake samu a wannan stage ɗin na rayuwar 'ya mace, a matsayinta na 'ya mace? Me ke faruwa da ita a lafiyance wanda ya kamata iyaye su zama cikin ankara, su zama cikin kulawa a wannan daidai lokacin?
A ita rayuwar 'ya mace yana da wasu abubuwa da zaki ce they are unique, kin gane, wanda na 'ya mace ce kawai, wanda kuma sai an sa idanu sosai. In fact, tun daga lokacin haihuwa, a lokacin haihuwa zaki ga komai garau. Bayan haihuwa an dawo gida, komai babu matsala. Kila ana ma yaro wanka, sai mai unguwar zoma kenan ko ita ce mai wanka ko mai ma yaro wanka, sai ta ce kamar ta lura kamar akwai alamun madara, nono, madara, nono kenan ko ruwan nono.
Ruwan nono.
Yana zuba a nonon yaro. Kin ga yanzu kai da baka san me ake ciki ba, akwai tashin hankali a ce a'a, jinjiri da haihuwa, a ce ana ganin ruwan nono na zuba. Amma mafi yawanci wannan muna cewa ba wani matsala ba ce ba. Kusa da wannan shine a lura cikin 'yan kwanakin haihuwa zuwa sati ɗayan haihuwa, ana ma yaro tsarki, sai a lura da alamun jini a pampers ko a napkin, yawa, a kunzugu, sai a ga alamun jini. To shi ma wannan abu ne da idan ka gani a matsayinka na uwa, za ka shiga tashin hankali. Ko a cikin mu likitoci ana samun irin wannan, in ka gan shi za ka shiga damuwa. Amma kin ga wa'annan abubuwan biyu duk ba wani abu ne tashin hankali. Abin da ke faruwa shine tunda a lokacin da jinjirin yake cikin cikin uwarsa, duk sinadaran da suke yawo a jikin mahaifiyar su ma suna shiga ta jini, su shiga jinin yaro. A lokacin haihuwa an raba uwa da ɗa, to sinadaran nan gabaki ɗayansu sun sauka da gaggawa. To sauka da gaggawa shi yake saka sai a ga wannan ruwan nono yana zuba, ko kuma a ga alamun jini yana zuba. Kin ga alamun jinin nan ai ya nuna cewa tana da mahaifa kenan, cewa lallai kam mace ce, ya mace ce. Amma fiye za ki ganin ɗan ɗigo ne ɗaya biyu, rana ɗaya, rana biyu, bayan nan shikenan ya ɗauke, ba wani abin da za a damu da shi ba ne ba, insha Allah.
To, alhamdulillah.
Amma a lokacin da yaro yanzu ya zo ya fara shekara 3, shekara 4, shekara 5, lokaci ne da yara ba sa zama wuri ɗaya. Kuma a cikin ƙalubalen da akan samu a wannan lokutan shine sai ki ga iyaye su kawo yaro su ce sun ga alamun kaman abu da muke ce ma discharge, wato wani ruwa kenan yana zuba a gaban yaro.
Yarinya.
Kila an zo mata tsarki aka lura da shi, ko kuma an zo wanke pant aka lura da discharge. Za a ga ruwan ko a gan shi fari ko a gan shi mai duhu-duhu, kin gane, wasu ma a ga ko har da alamun jurayen jini. To kuma abu ne da idan uwa ta gani za ta shiga damuwa, akwai tashin hankali a ce yarinya ya karama sannan a ce ruwa ya fara zuba a gabanta. To ko mu ma a likitance abin da za a ce shine a duk lokacin da kika ga discharge a gaban yarinya, a garzaya a kawo ta asibiti. Dalili kuwa shine duk lokacin da in wannan ya faru, dole a tantance, a zama ana da yaƙinin cewa ba alamun ana lalata yarinya ba ne ba. To shi kuma yanzu lalata ya zo, zamani ya kawo mu, ana lalata ƙananan yara da saboda dalilai mabambanta. Mabambanta, wasu ma tsubbu ne, wasu magani ne, wani ma tsoho za a ce mishi wai kana da HIV, cutar kanjamau, wai amma abin da kaɗai zai warkar da kai da cutar kanjamau shine ka je wai kai lalata wai da ƙaramin yarinya wanda bata balaga. Wallahi musibar da muke ciki kenan. Wasu a lalata su ta gaba, wasu a lalata su ta baya, wasu duka, wasu yatsu za a riƙa saka musu. Duka waɗannan abubuwan suna iya su kawo discharge. Dalili kuwa shine ai a duk lokacin aka samu wannan garkuwar da ke gaban ya mace ya kau.
Saboda haka duk wani ƙwayoyin cuta da ke wurin nan zai yaɗu. In yau yaɗu kuma, ai ita discharge ɗin nan alamu ne na ƙwayoyin cuta a dai wa yara na wa'annan shekarun. Ba a balagaggen mace muke magana wanda za mu zo mu bayani akan shi insha Allah. To, duk da mafi yawancin discharge za a gani a yara a wannan shekarun ba lalata yake kawo shi ba, amma dole a kawo yaro asibiti saboda a tantance cewa ba lalatan ba ne ba. Ai kin ga abin da ya fi tashi hankali kenan. Saboda haka dole ka tantance, ka san cewa ba haka, daga nan sai a ce to insha Allah babu matsala. To amma mafi yawancin abin da ya fi kawo wannan discharge na ƙananan yara shine yara ne da ba sa zama wuri ɗaya. In kika zo ce saka pants ɗinka, kafin ya saka pants sai ya yi miki rawa a tsakar gida. Kafin ya zo ya gama rawan, ya je ya zauna da duwawunsa ba tare da pants ba. A'a, ɗan tsakuwa ya zauna a wurin, kin gane, tun ba yara masu ɗan ƙiba ba, kin gane, yawwa. Ko kuma sun zo komai idan aka gama wasa a saka hannu a baki. To mun san kuma cewa yadda ƙasar namu yake, akwai su tsutsotsin nan ko tsutsotsi da suka iya saka ƙaiƙayin dubura. Idan ya sosa duburan, a zo gaban sosa dubura a ji ciwo, sai ƙwayoyin cutar nan su yaɗu. So abin da yake cewa shine akwai dalilai mabambanta da ke iya sa yara a wannan shekarun su rinka fama da discharge. Wasu ma tissue ne, ila uwar take goge mishi da tissue idan ta yi masa tsarki. To wani rana zai shiga, idan ya yi da kanshi zai je ya tura. Tissue ɗan ƙanƙani wanda bai kai girman, bai wuce girman kan biro ba, idan da zai makale a nan wurin, zai iya ya sa yaro a fara jin wari a gabansa. A duba sai a ga ya fara zuban discharge. Idan aka je asibiti sai ki gani idan aka haska da cocila, ko bai wuce shekara da ya wuce ba mun sami yarinya haka, uwar ta mai kula ce, ita dai gaskiya tana ɗan jin alamun wari a wurin yarinyar nan. Da ta duba sai ta ga wai tana ɗan ganin discharge a pants. Tana zuwa aka haska da cocila, ashe ɗan tissue ne ya makale a wurin nan. Ana ciro shi aka ɗan ɗaure wurin, shikenan komai ya kau.
Alhamdulillah.
Wasu tsutsotsin ciki ne, wasu an canza musu ne, ana musu amfani da ko sabulu da bai karɓe su ba, ko kuma tufafi ma da bai karɓe su ba. Tunan kin san yanzu gayu ya kai da yara mafi yawanci kaya za a sa musu wanda ɗan sakakke ne, kin gane, mai cotton, tunda za mu ce cotton material, ana iska na shiga yana fita. Amma wanda iska, tunda wani yaro zaki ga yana da abin da ake cewa sensitive skin, kuma sensitive skin ai ko gaban mace ai akwai skin a jikin shi. So idan skin din wurin is sensitive, aka zo ana amfani da ko sabulu ko man shafawa mai kanshi, wani yaro kawai zai riƙa samu, ko matsatsin kaya, wani yaro zai iya samun discharge sabili da wa'annan. Akwai sauran dalilika, amma mafi yawanci gaskiya ba a cika samun su da yawa ba. Wani yaro makila diabetes da ciwon suga ne yake fama da shi. Idan bincike bincike za a iya a gano irin wa'annan abubuwa.
Allah ya saka da alkhairi. To likita dai ta yi mana bayanai a wannan mataki na rayuwar 'ya mace, kuma ta jawo hankalinmu game da yadda za mu kula da wannan mataki na rayuwar 'ya mace da abubuwan da kuma za su iya faruwa a haka, da kuma shawara ga cewa idan kin ga abin da baki gane ba ko kuma kika ga discharge din yayi yawa, to a yi sauri a garzaya asibiti domin a samu shawaran ƙwararrun likitoci. Allah ya sa mu dace. Na'am, to alhamdulillah muna ta tafiya dai kaɗan kaɗan. Yanzu bayan wannan stage, likita, akwai lokacin kuma, to ina ga daga wannan sai dai a je irin ɗan fare-faren alamun balaga. To tambaya na farko anan shine, yanzu kamar masu a wani shekara ne za a iya cewa kamar yarinya ta balaga, ko kuma ya za mu fara ganin alamun balaga?
Balagar ya mace mafi yawanci yakan fara ne daga shekara a ce 8 har zuwa 12. Za ki fara ganin alamun balaga a tare.
To alhamdulillah, kun ga cewa ba za a ce 8 ba, ba za a ce 9 ba, za a ce 10 ba, sai dai a ba da geji.
Haka sosai.
Daga 8 zuwa 12, wata ya danganci da yanayin rayuwanta, yanayin abubuwa dai kan yi ma likita katsalandan, wata kuma ya danganta dai. So insha Allah bayanai zai ci gaba, likita za ta ƙara mana bayani sosai. So a wani shekaru ya kamata iyaye su shiga cikin damuwa? Kin ga tunda kin ce mana gashi 8 zuwa 12, to wani shekara ne ya kamata uwa ta zama abin ta shiga cikin damuwa cewa wacce bata fara ko bata faɗi ba, a Hausan namu da suka ci yarinya bata faɗi ba, me to wani shekara ne uwa ya kamata ta shiga cikin wannan yanayi?
Abin da ya kamata mu fahimta shine yanayi ya canza. Ko iyayenmu za su faɗa mana cewa a lokacin su Ba a fara ganin alamun balaga a cikin shekaru ƙanana. Za ki ga yarinya da har ta kai 14, 15 don bata fara ganin al'ada ba, a shiga damuwa. Amma yanzu yanayi ya canza, kuma a likitance akan ce saboda yanayin cimanmu ne da ya canza da kuma yanda yanayin ƙiba, obesity ko da muke magana, yanzu ya mana katutu. To idan za ki Aisha sa aka sanya ma yaro mai ƙiba ya fi saurin fara al'ada a kan yaro da bai da ƙiba. Yawwa. To amma idan a ce aka fara ganin alamun balaga a yaron da bai cika shekara 7 ba, to gaskiya ya kamata a je asibiti a duba, saboda akwai dalilai mabambanta da sukan iya sa yaro ya fara ganin alamun balaga ko kafin ya kai wannan munzalin. Idan kuma ya zamana yarinya ta kai shekara 13 kuma babu wani alamun balaga a tare da ita, ya kamata a garzaya asibiti saboda a yi bincike. Ko da kuma da alamun balaga a tare da ita, komai ya bayyana, amma har ta kai shekara 15 bata ga al'ada ba, to shi ma ya kamata a garzaya asibiti saboda a yi bincike a ga dalilin da ya sa.
Na'am. To alhamdulillah. A wannan gaba likita ta taɓo mana wani babban abu. Bayan wa'innan sauran alamun balaga, ina fatan mun kiyaye cewa likita ta ce idan har ya ta kai shekara 15 ba a ga alaman ko ba ta fara al'ada ba, to ya kamata a garzaya asibiti a wannan lokaci da muke ciki. Idan da ne, falillahi alhamdu, amma a wannan lokaci da muke ciki, duk yanda ta kai shekara 15 ba a ga alaman fara al'ada ba, to a yi ƙoƙari a garzaya asibiti a samu likitocin mata ƙwararru irin su likitanmu insha Allah, wanda za su tantance a bincika wannan yarinya a ga me ke faruwa. Allah Ubangiji ya sa mu dace. To ga dai bayanai suna kwarara, ta ba ma san yadda zan yi ba, lokuta kuma yana neman ya mana, don yanzu muke so mu shiga cikin ƙalubalen da yara mata kan samu, kan fuskanta a wannan lokaci na balaga. Wasu irin ƙalubale ne akan samu suna fuskantar 'ya'ya mace, 'ya'ya mata a daidai wannan lokaci da suke fara alamun balaga suna?
To, a lokacin da yarinya ta balaga, kuma dai mun dai san alamun ai balaga akan 'ya mace ko? Za a ce kaɗan.
Ƙara sanar da mu
To shi kenan. Ba irin na ɗa namiji ba ne ba mafi yawanci abubuwan da muka sani. Na farko za a ga nono ya fara girma, mafi yawanci yakan fara da nono ɗaya ne kafin shi ma ɗayan ya fara. Sannan kuma ina fata mun san cewa a duk munzalin rayuwar ɗaya mace, nonuka biyun ba zai taɓa yiwuwa su zama iri ɗaya ba. Ina faɗi ne saboda karin mutane su shiga damuwa don sun ga nono ɗaya ya fi ɗaya girma. Kusan duk sassan jikin mace ɗaya akwai bambanci da ɗan adam ɗaya akwai bambanci da ɗaya. To da nono ko ana iya a shiga damuwa tun ba lokacin da yake fara girma ba. Wannan kamar ya bulluƙo, amma wannan har yanzu bai bulluƙo ba, ba wata matsala ba ce ma, in aka ɗan bada lokaci kaɗan shi ma za a ga ya bulluƙo. Amma har a ce nono ya riga ya gama girma, aka ga cewa wancan babu alamun girma, to wani kin ga za a je asibiti. Yawwa. Banda wannan za a fara ganin gasu a hammata ko sai kuma a fara ganin gasu a gaban mace. Yawwa. A lokacin da aka fara ganin gasu kuma ai mafi yawanci za a koya ma yara kula da jiki. Idan da ko ba a yi ma yaro wanka yau gobe ba, ba alamun warin jiki, yanzu alamun balaga shine lokacin da gasu suka fara fitowa za a fara jin warin jiki, ko ba haka ba? Yawa, muna faɗi saboda a riƙa kula da jiki. Yawwa. Daga nan sai su ana samun lokacin da zaki ga sun yi tsawo. Ban manta a lokacin da muke sakandare, da muka yi hutu bayan mun yi JSCE, da muka dawo SS1, akwai 'yan ajinmu da ban gane su ba.
Masha Allah.
Sun yi girma, sun yi ƙiba. Na ce, "A'a, lafiya?" To wai ko da muna fama da yunwa ne dama a makaranta, ba a ba mu abincin da ya kamata ne. Sai da ilimi ya zurfa sannan na gane cewa ko da abinci iri ɗaya ake ci a gida da makaranta, saboda sun kai wannan manzilin za ki ga cewa girma nan da nan ba a cikin lokaci ɗan ƙanƙani.
Girman su ya
Yawwa.
Masha Allah. To, ga daɗi da ya kwararo kamar yadda na ce, kuma lokaci yana neman ya gaza mana. Amma insha Allahu, da izinin Allah, ina ga idan mun dawo sashinmu na gaba, watan shirinmu na uku kenan.
Insha Allah.
Daga nan za mu ci gaba, za mu ɗaura wannan bayanai saboda muhimmancin wannan gaba na rayuwar 'ya mace. Muna mai godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya ba mu ikon wannan ɗan ƙaddamar da wannan abu a wannan lokaci kaɗan. Sannan abu na gaba shine zan ba da namban WhatsApp wanda ake tura tambayoyi.
Ga shi nan kamar haka zan karanto. Namban da za a rinka tura mana saƙo shine 081 43 64 69 53, 08143646953, 081 43 64 69 53. So a wannan namba insha Allah za mu rinka karɓan tambayoyi wanda za mu amsa su a sashin shirinmu na gaba da izinin Allah. Likita, muna mai godiya, Allah ya saka da alkhairi. Sai ni da na jagoranci wannan tafiya ina mai muku sallama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.